Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu saurare, za a sauraron karatun littafin Rahabiyya kenan, zama na biyar, wanda Maulana Sheikh Mallam Muhammad Mamman Sallau yake gabatarwa. An gabatar da wannan karatu dai a yau Asabar 25 ga watan 6 shekara ta 2022. Don neman ƙarin bayani sai a tuntuɓe mu akan lambar Ustaz Hussein wanda aka fi sani da Tawayye, 94 64 00 48. Don neman wannan karatuttuka kuma sai a tuntuɓi Malam Umar Da'iyallahi kenan a nan wajen masallacin Tande, insha Allah. A yi sauraro lafiya. Hakar makallahu, bismillah.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله رحمة للعالمين، فشرح به الصدور ونور به القلوب وفتح به أعينا عمية وقلوبا غلفا وآذانا سمة، صلى الله عليه وعلى آله وصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، muna ma Allah godiya wato da ya nuna mana wannan rana, ita ce yau mustab a cikin wannan wata, watan Zulqa'ida. Yau ina ga yana 25, hijirar annabi tana 1443, daidai da wannan wata shi ma na yana 25, miladiya tana 2022, inda insha Allah yau za mu darasinmu na biyar a cikin wannan littafin namu na Ar-Rahabiyya, wato littafin da yake magana akan abin da ya shafi miras, shine gado. To alhamdulillah, mun yi darasi na asbabul miras, kuma mun koma mun yi darasi akan wato mawani al-miras. To insha Allah yau abinda za mu shiga cikin wannan littafi na Ar-Rahabiyya shine za mu shiga cikin alwarithun. Alwarithun sune magada. Tunda yanzu ka samu sabubban da ke sa yi gado, kuma ka fahimci abubuwan da ke hana gado, kuma an yi bayanin arkanul miras da shurutul miras. Kenan yanzu miyar rage sai alwarithun, sai a san su wane ne to yanzu za su gado. Gane? To amma kafin mu shiga cikin bayanin suwa za su gado, duk da yake arkanul miras da shurutul miras ba su rubuce, amma ina ga wancan sati mun yi bayani a kansu, kuma suna da mahimmanci ƙwarai a komo a yi tambaya a kansu kai tsaye sai a wuce. Kamar yanzu wancan sati mi zancen arkanul miras, wato su ma arkanul miras suna da adadi ko? Adadin da ko muka ce ba da yawa adadinsu, shi ma adadinsu da muka yi bayani a wancan sati, muka ce arkanul miras duka guda nawa ne? Rukunnan gado, wanda su ne in ka riƙe su ka riƙe abubuwan da yake masu ƙarfi cikin gado. Ko da ka samu asbabu, ka samu mawana, to sai ka samu kuma arkan. Su nawa ne muka ce? Su guda uku ne. Kenan arkanul miras, abubuwan da suke zama rukunai cikin gado guda uku ne. To ko kuna tana da su, wa zai bada na farko? Kuna tana da su? A samu mutuwa kenan ko? Cikin rukunan gado dole ne sai ka tambaya shin wanda zai a gadon ya mutu ko bai mutu ba, ko an yi gadon mutumin da bai mutu ba. To dole sai an samu mutuwa kenan, sai an samu almayyit. Tunda an yi zancen mutuwa sai an sami mi almayyit. Sai ka tambaya ka zo rabon gado, shin mutumin ya mutu ko bai mutu ba? Ya mutu. To yanzu an samu rukuni guda. Rukuni na biyu kuma abin da ya baro, dole ne sai ka tambaya ya baro. Ba abin da ya baro ka raba, ba za ka raba ba. Sai ciko na uku, wanda za a raba ma. Uku ne da mun ko?
Wanda za a raba ma su ma shine arkanin miras kin. To duka wannan in ka samu wannan, to shikenan. To sai shurutul irth, su ma mizancen sharuɗan da ake so a fahimta cikin gado, su ma guda nawa ne? Guda uku ne su ma. To na farko kuna tuna da shi da yake ba rubuce ba yake. Na farko, a samu guda shi ya riga akwai mi wannan zance. Mun ce cikin shurutul irs, ko da an zo an ce maka masu gado ne guda biyu, wato wani abu ya taushe su, za ka iya tambaya to cikin su ya fara riga mutuwa. In an ce maka tare da aka tardo su mace, da aka tono su ma mace suke, babu wanda aka ga yana da rai, sai ka ce mi babu, ba wanda zai gadon wani. To amma an kan lura misali, ko aka gaya maka a mahaifin shi ya fara mutuwa, daga bashi ɗan an samu minti guda ko segon sayar rasu, to kenan an samu mi, to shi kenan yanzu ɗaya kenan zai iya gadan. To shine cikin shurutul irs wannan, sai ka san taqaddum maut kenan. To sai mi kuma? Qaraba, sanin kama akwai kusaci cikin su, akwai qaraba ko? Ai mi zancen qaraba na sabkin nan, dole sai ka san qaraba menene to ke tsakanin su, sai ka tambaya me ke tsakanin su waɗanda za a raba magada. To sai na ƙarshe, na ƙarshe menene ko kun mance shi? Ingancin aure, shurutun nikah, shurutul kai irs, shurutul irs akwai guda ko? Shurutul irs kun mance guda dai ko? A shi wannan cikin arkan ne, ba an faɗe shi ba cikin shurutul irs ba. Mun ce ba kamar yanzu wannan da aka faɗi, ka tabbatar da wanga shi ya riga ga mutuwa ko kakani ko akwai karaba. To yanzu ai in ka zo rabon gado misali, da ka zo rabon gado sai aka ce maka mutumin nan da za ka raba ma gado ɗiyan shi biyar ne. To amma shi cikin wanga wata ya mutu, amma ɗiyan shi nan da shekara 2 guda biyu suka mutu, amma su biyar ne adadin. To ya za ka wa za ka ba gado? Masu rai ko? To kenan shi ma na cikin shurutul irs, sai ka tambaya akwai ɗiyan shi waɗanda suka riga shi mutuwa ko ba wanda ya riga shi mutuwa. To shine dai kuka mance wannan. To yanzu alhamdulillah, yanzu sai mu shiga cikin alwarithun. Yanzu shine za mu shiga ko? To ku diba yanzu fasara ce za in an zo takara sai a rufe, tunda na san kun haddace. To yanzu za mu shiga cikin alwarithun, tunda wannan abubuwan duk sun sami, sai alwarithun masu gada, waɗanda za a cewa suna gado. Sai dai kamar da yake za a kawo su ne ɓangaren maza ne. Akwai masu gado ɓangaren maza, akwai masu gado ɓangaren mata, amma yanzu dole ne sai ya kasa maka su. Yanzu waɗanda zai gaya maka kawai duka ɓangaren maza ne kawai, sai ya ida maka su, sai ka maka ɓangaren mata. Kenan kasancewa ɓangaren maza ga adadin da suke gado, ɓangaren mata ga adadin da suke gado. Mun gane? To shine takan yanzu ka san ka zo rabon gado, an iya a ce maka ɗiyan mutumin nan duk maza ne. To kenan kaga sai ka tsaya ka ga suwa suke gado da wanda ba su gado. In an ce ɗiya ne ma ba a magana ko? To takan yi a ce maka maza da mata ne. To su ma ka san cikin mata suwa suke gado, cikin maza suwa suke gado. In ɗiya ne kuma wannan babu wata matsala. To yanzu in muka komo alwarithun, to kaga malami ya fara cewa alwarithuna min ar-rijali sai ta ashar. Su duka masu gado in an tambaye ka ɓangaren maza masu gado min ar-rijal, masu gado duka ashara. Su nawa? Su 10. Amma a jumulce fa, a dunkule ne, ba a tafsilan ba. A dunkulen ka karanta su za ka ga 10 ne, Amma in tafsil za a yi, za su kai 15, za su kai tunda akwai inda ya dunkule su. To in mun je wurin kuma sai a yi tafsil kin shi. To shine ya ce alwarisuna min rijali 10, asma'uhum ma'rufatun mushtahira. Yace sunayensu kuma ma'rufa ne, an san sunayensu, an san da wane da wane da wane da wane ne har 10, har inda za a fiddo maka cikon 15 kin su 10 ne, kuma sunayensu an san su kuma mushtahira ne, in shahara. To in sai cikin lissafi yanzu a riƙe, yanzu sai fara da al-ibnu. Cikin masu gado, cikin maza, cikin ɗiyan mutum in ya mutu akwai al-ibnu, shine ɗa. In an ce ɗa kenan, da an ce ibnun ka san da namiji ake ko ɗa. To sai ce na biyu wane ne? Ibnul ibn, ɗan ɗa. Kaga ɗa, ɗan ɗa. Sai ce mahama mahama nazara. To kenan a nan wurin za mu gane ashe ibnin kin nan da ya ce yana iya zama ɗan nan da ya ce, bayan haka ya ce ɗan ɗa, yana iya zama kenan daraja guda ce ko darajat. Mun gane tunda ya ce mahama nazala, tunda mahamakin nan tana iya zama shartiyya. Mahama nazal ibn al-ibn fa huwa waris, mahama nazal ibn ibn fa huwa waris, yana iya zama shartiyya. Shine mahama nazala, duk yadda ya shiɗa shi dai magaji ne. Menene shiɗa? Ɗan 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 ɗanka. Mun gane kenan ɗanka yana gadanka, ɗan ɗanka yana gadanka, shine darajatun wahida kenan. Darajat ko ɗan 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 ɗanka. Mun gane duka yana iya zama a ce duka waɗannan magadanka ne, sai dai kamar yadda ka sani bitartib ne, kamar yadda mahama nazalan nan da aka ce, to dole ne in akwai na sama dole na ƙasa ya jira, wancan na saman ya tsare shi. Kamar yanzu da kace ibnin ɗa, in ana zancen ɗa an yi zancen jika, to dole ne yana jira ne, sai in babu ɗa sai jika ya shigo. To haka ne abin zai tafi, shine mahama nazala. Duk yadda kenan ɗan ya shiɗa ƙasa a yi ta tafiya ɗan ɗan ɗa. Amma shi abin da yasa ya ce ibn al-ibn, duk da yake kamar nan kaga ibn al-ibn larabci ne, kana wudu az-zahir mawdu' al-mudmar ne akai, kamar ka ce zai larabci ne zaka yi ka ce ibn wa ibnuhu ya fi sauƙi ko. To sai aka ka zahir aka ce ibn al-ibn. To yanzu da ya ce mahama nazal, mahama nazal kin nan kenan yana so ka gane wani abu bi mahadad dhukur fa, dole sai ka lura, sai in ya zan dukansu ɗan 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 ɗa ne kenan kan mace ta shigo ko. Mun gane duka su zan ɗan, shine bi mahadad dhukur, zan dukan su kenan mazaje ne. Amma yanzu in ya zan mace ta ratso fa, aka ce yanzu misali wanga ɗanka ne, mun gane, sai aka ce ɗanka shi kuma sai ya haifi ɗiya mace, ni za a ce mata yanzu? Ibn al-ibn za a ce mata? Bint al-ibn. Kenan ibn al-ibn ya fidda bint al-ibn, ibn al-ibn da ya fidda mi? Bint al-ibn. Bint al-ibn tana gado? Eh, to sai dai nan ba wurin ta mun je ta can ko. Bint al-ibn, kamar an ce bint al-ibn kamar diyar ɗanka, diyar ɗanka. Kamar yanzu misali kana da ɗa namiji, ɗanka namijin nan sai ya aure sai ya haifi ɗiya mace. In gane yanzu in babu wanga ɗan naka, wagga ɗiyar taka ta shigo? Eh, ita ce bintul ibn ko. To amma yanzu idan ya zan kamar ibn ibn al-bint ne fa, ibn ibn al-bint, ibn ibn al-bint, kenan kaga mace ta ratso ko, mace ba a san mace kenan ta shigo. Mun gane shine bi mahadin, sai ya zan bi mahadin zukur. In ya zan ibn bintul ibn fa, ibn bintul ibn, ibn bintul ibn, kamar dan ya ɗanka. Misali kana da ɗa, shi kuma ya haifi ɗiya mace, ita kuma ta haifi ɗa namiji. Mun gane kenan ba a samu bi mahadin zukur ba. Yanzu na duk wanda mace ta ratso tsakanin shi kuma bai gado. Mun gane Ibni bintil ibn bai gado, shi wannan ba ya shigowa cikin gado. To haka nan ma an ka ɗauki ibn ibn bintil ibn, ibn ibn bintil ibn, kaga mace ce ta ratsu wannan, ga ɗanka ga shi kan ya kamace kuma ta haifi ɗa namiji, shi ma ya haifi ɗa namiji, saboda macen nan da ta ratsu suka sai ta hana su gado. Mun gane? Kenan a taƙaice me ake so a ce? Kenan in ka je rabon gado a ce mutunan nan ya rasu, amma da ya rasu yana da ɗiya, ɗiyan nan ta haifi ɗa namiji. Mun gane? Ka yi aure ka haifi ɗiya mace, ita kuma ɗiyarka mace ta haifin maka jika namiji. Kahin ka rasu sai ɗiyarka mace ta rasu, da kan mutu sai aka bar wannan ɗan nan ɗiyarka yana gado, ɗan ɗiyarka ne. Eh, ku riƙe da kyau, ɗan ɗiyarka kenan, ɗan ɗiyarka ba ni ba gada. Saboda me yasa? Saboda ba a samu mahadar dukura ba. Mun gane? To shine abin da yake nufi a nan wurin. To yanzu sai ya ce mi? Ya ce wal abu, sai ya ce mahaifi yana gado. In an ce mahaifi yana gado, in babanka ya rasu, in kan rasu babanka yana iya gaje ka. To sai ce wal jadd lahu ko wa ina ala, sai ce kaka lahu. Zamira ina zai koma? Kaka na wajen uba, tunda wasu suna ba da shi akan mayyit, amma yafi a ba da shi wajen shi uba kin yahi ma'ana. Wal jadd lahu cin nan da ya ce kaka na wajen uba, kaka na wajen uba yana yi, yana gado. A nan wurin ku yi hankali, ya ce maka kaka na wajen uba, banda kaka na wajen uba akwai wani, sai ka yi hankali. Kakanka kamar yanzu babanka ko in babu shi, in akwai kakanka wanda ya haifi babanka sai ya gadan. To amma yanzu ana yi wa a samu kaka na wajen mahaifiyarka, kaka na wajen mahaifiyarka, kamar ga mahaifiyarka ce tana gadon ka ko, sai ta rasu, kai kuma daga baya ka rasu, sai ka bar kakanka wanga wanda ya haifi mahaifiyarka yana gado. To ku riƙe wannan fa, baya gado. Kenan dole sai ya fito yanzu, wannan dole sai ya fita. Dole wanga kaka na wajen uwa shi baya samun gado, ba a bashi gado. Mun gane? Kaka na wajen uba yana gado, kaka na wajen uwa to ba zai samun gado ba. To kaga a nan wurin idan muka duba kenan cikin gado, yanzu muka tsaya nan waljaddu wa ina alakin, idan muka duba yanzu cikin gado aka fara sa gaba, eh, da aka fara sa gaba ko? To wajen daraja wa fi? Wajen daraja wa fi daraja? Amma mahaifi ya fi uba, ya fi ɗa daraja ko? To amma wajen gado kuma sai aka sa ɗa, sai aka fara ce al'ibinu, sannan aka kama ibn al'ibn kahin ma aka uba. Mun ga kenan wajen gado shi ɗa shi yake gaban mahaifi. Mun gane? Shi ɗa yana gaban mahaifi wajen gado, ko da wajen araba musu abu ne, in an zo rabo za ka gane abin da kenan za a ba ɗa ya fi yawa da abin da za a ba. In kamar misali mutum ne ya mutu aka ce ga ɗan shi, ya baro ɗan shi, ya baro mahaifinsa gaya, kana ga abin da za a ba ɗa ya yi daidai da abin da za a ba mahaifinsa? Ai ko Allah ma da ya ce me ya ce, yusikumullahu fi auladikum, kaga da yara fara lizzakar misal hazil unsayin, har ya zo fa in kunna nisa'an fa sanatan falahunna thulutha ma taraka. Sai can ya ce wali abawaihi li kulli wahidin, sannan ka uwaye ko kenan kaga kenan wajen gado da ake sa gado. Yanzu ala sabilil misal ka zo rabon gado, sai aka ce maka mutum ne ya mutu, amma akwai ɗan shi, akwai ɗan shi yana nan, akwai mahaifansa. To aka ce ga miliyan 3 ka raba musu, don ka gane ɗaya sai ya fi samun da yawa. Ga miliyan 3 ka raba musu, biyu ne kawai za su gado. Ya za ka raba musu miliyan 3? Don mu gane kenan ɗaya na samun da yawa wajen ma gado kenan ya fi uba. Miliyan 3 ya za ka raba musu ita? Sai ka ba su biyu ne kawai, da ɗa da uba. Mutum ne ya mutu ya bar ɗan shi namiji, ya bar baban shi.
Ai kaga nan uba yana gado ko kuma ɗa na gado, wai dan mu gane me yasa aka sa ɗa farko, saboda kenan yana da matsayi babba, kuma Allah ya sa shi gaba, kuma abin da za a bashi yafi na uba. Yanzu cikin miliyan 3 nawa za ka ba kaka, nawa za ka ba uba?
Shidda za a kasa, sai a ba kaka guda.
So da wali abawaihi likulli wahidin minhum as-sudus in kana lahu walad. To yanzu akwai walad, shi ɗa ɗaya cikin shidda. Yanzu an ce ka ba da ɗaya cikin shidda miliyan 3, nawa za ka ba shi? Eh, 150 kawai cikin miliyan 3, 500 ko? To miliyan 2.5 nawa ne? Miliyan 2.5 nawa ne? Na yaro ne. Kaga ya samu miliyan 2.5, shi kuma uba ya samu, uban ma wanda ya mutu kenan ya samu jika 200. In to wanda baya da wahala, in miliyan 6 ne. In miliyan 6 ne, nawa zaka ba uba? Miliyan 1 zaka ba uba, ka miƙa ma yaro miliyan 5. Kenan kaga kenan diba miliyan 5 da miliyan 1. To kenan da haka kenan wajen shi rabon gado kenan ɗa yana samun fiye da yadda uba yake samu. To yanzu sai mu komo ina. To shi ma kakan nan fa da aka yi magana, shi ma ai bayanin kaka ko wa ina alako da ya ce kakan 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 kaka. To amma sai dai kamar shi duka shi gado yadda yake, ta inda ka shigo, wanda saboda shi ka shigo sai ya tsare. Yanzu misali an ce maka mutum ne mutu sai bar baban shi, ya bar kakan shi, ya bar ɗansa, wa zai gado? Ɗa da uba. Kaka me yasa ba shigowa? Eh, saboda uba na uba sai tsare kaka. Amma yanzu aka ce ma mutum ne ya mutu ya bar ɗansa, da ya bar ɗansa sai ya bar kuma kaka na wannan ɗan, babu uba kuma. Yanzu kaka ya shigo ko ɗa zai tsare shi? To kenan tunda babu uba kuma kaka sai ya shigo, sai kamar yadda aka yi da uba kuma ka za a yi da shi. Mun gane? To haka ne. Yanzu sai ce mi wal akhu min ayi jihatin kana. To kaga sai dan uwa, dan uwa ma na gado. To anan wurin ne kamar ake dunkule zancen, tunda yanzu an ce wal akh, kaga dan uwa, an ce maka dan uwanka kashi nawa ne? Kashi uku ne dan uwa ko? Kaga za ka samu dan uwanka wanda yake shaƙiƙinka, uwa da uba. Za ka samu dan uwanka wanda yake kun haɗa uba. Akwai dan uwanka kuma wanda yake mahaifiya ce kuka haɗa. Kenan amma sai ce wal akh, amma me yace gaba? Bi ai jihatin kan, ko ta kowace jiha kasance. Kenan yana yiwa zan shaƙiƙinka, yana iya zala abinka, yana iya zama lu'ummanka. Kenan shine min ai jihatin kana. To kenan yanzu waɗannan ƴan uwa da aka yi magana, su ƴan uwa shaƙiƙai, kamar kahin mu je ne dai ake shin haɗa don mutum ya riƙe, tunda yanzu an ce ƴan uwa. Kenan yanzu in akwai ƴan uwa shaƙiƙai, ƴan uwa li'abi ba su shigowa fa. In akwai ƴan uwa shaƙiƙai, akwai ƴan uwa li'abi, akwai ƴan uwa li'ummi, a ce mutum ne ya mutu baya da ɗa, baya da kowa, amma yana da ɗan uwa shaƙiƙi, yana da ɗan uwa li'abi, yana da ɗan uwa li'ummi, haka guda guda gare shi. Akwai ɗan uwan shi wanda yake shaƙiƙinsa, akwai ɗan uwan shi wanda yake li'abinsa ne, akwai ɗan uwan shi wanda yake li'ummansa. Ya za a
Yan uwa biyu za su gado.
eh?
Biyu za su gado.
Sai su faɗi. Shi kaɗai sai canye abin shi. Ba ka ɓanna.
Yan uwa shaƙiƙi da lu'ummi za su Shaƙiƙi da lu'ummi.
Eh? Lil'ummi ko ka gane. Shi yanzu li'abin nan shaƙiƙin ga sai ya hana shi gado. Amma al'umman nan ƙarfi gare. Shi ne wan kana rajul yursa kalala. Shi ne kalalan nan fa kun ba ɗa ba ɗan kuwa, shi ne wala hu akhu. Wali kullu wahidin kinan da Allah ya ce to shi faradi gare. Duk mutumin da yake da farali ba ya faɗo. Hasibi shi ne yake faɗo. Hasibi sai ka ga ya faɗi. Amma al'ummi shi ƙarfi gare. Amma sai dai in muka shiga wajen inda akwai masu tsare shi shi ne. Akwai waɗanda zai sai kaga iya ta tsare shi, bata tsare dan uwa shaqiqi, bata tsare kuma dan uwa al'aji ba. Amma in akwai iya cikin gado, ita kaɗai sai ta ce mai baka gado. In akwai uba ce mishi baya gado.
Mun gane, in akwai kaka ya ce mishi baya gado, amma su yanzu ƴan uwa kuma da kaka sai su tafi su yi gado shaqiqai li abbai. Amma nan wurin kuma sai la'abi ya rasa, al'ummi ya samu, saboda shi akwai faralinsa da Allah ya ce a bashi, shine wal akh. To dole ne in ka zo kenan ƴan uwan nan sai ka kula, akwai shaqiqai li abbai. In an ce wannan mutum baya da kowa sai ƴan uwa shaqiqai li abbai, dole zaka ba shaqiqan shi ka balla abban shi. Akwai ulumman shi, in guda ne ka bashi su da shi, in sun yi guda, fa in kanu aktsara min zalika fahum shuraka fi sulus, haka Allah ya ce. Kuma abun mamakin ƴan uwa al'ummai, su gadan su babu lizzakarin sul hazil unsayin. Mun gane, yanzu in ka tardo mutum aka ce ya mutu baya da kowa sai ƴan uwan shi al'ummai, akwai maza akwai mata. In su biyar ne, miliyan 5 kowa sai ka mika mishi miliyan guda guda, namiji da mace ba ka bambanta. In an ce ƴan uwa al'ummai fa gadan su wani wani lokaci yana rikice mutum, wane ne ɗan uwanka al'ummi? Shine zaka kula da shi, wanda kawai uwa ce, kamar in an yi magana shi kamar kai ne kan mutu kabbar shi, kabbar wanga ɗan uwanka al'umminka ne, mahaifiya kawai kuka haɗa, shine al'umminka. To wannan shine yake sami irin wanga, in shi kaɗai ne cikin dukiyarka sai aka sa gida shidda a bashi guda, in sun kai bi abin da ya fi bi sai aka sa gida uku kuma a ba su guda. To wannan shine al'ummi. Dan in an tayi gaba sai mutum ya rikice, in ana al'ummi al'ummin nan sai mutum ya ganin uwa, eh uwa gado ne, kamar sai ya koma gadon uwa, sai kaga kamar ɗa, ana nufin kamar ɗa wanda uwa ta baro shi, kuma ba haka nan ba ne. A'a, ɗan da yake lalle uwa ta haifan maka shi uwarka, amma kuma kai ka rasu ba uwa ta ba. Yanzu an ce uwa ta rasu, ai zancen lu'ummi kenan, ai ba a magana ko sai a ce dukan ku, ko da baban ku ba ɗaya ba ne, in uwa ce ta haɗa ku dukan ku sai a ce lu'ummai ne. Gane, wannan shine kenan wal akh min ai jihatin kana. A ƙarshe sai ce ni to kaji ko ha mi laqad anzala Allahu bihi alquran, hakika Allah ya shiɗo ayata alqur'ani game da shi. Akh, kuma yanzu san da muka ci ai min zancen fa fan kanu ikhwatan fal ummihi sudus, ai Allah ya magana in akwai ƴan uwa sai su hana uwa ta ɗauki sulusi, sai ta koma ɗaya cikin shidda. To nan kuma in wanga kalala da muka yi zance, to nan ne aka yi zancen kuma akhal ummi. To kenan duka Allah ya magana su cikin alqur'ani, ba cikin sunna ba kawai aka zo ana bayanin su, a cikin alqur'ani sun zo. To ina ga wannan baiti uku shine za mu tsaya ko tun da lokaci ya tau kuma ba a yi takarara ba, sauran minti 4. To yanzu a fasarta da guda guda ko dan a samu kamar a iya fasara. To muka ce walwarithuna, babul warithuna min rijali, babi na magada daga cikin mazaje. Muka ce walwarithuna masu gado min rijali inda maza ne, ashara su 10 ne a dunkule. Asma'uhum sunayensu ma'rufatun an san su, mushtahira sun shahara. Al-ibn akwai ɗa, wa ibn al-ibn sai ɗan ɗa, mahama nazala duk yadda ya shi dai magaji ne. Sannan wal abu uba yana gado, wal jaddu lahu sannan kaka na wajen uba yana gado, wa ina ala ko da ya ɗaukaka kakan kaka aka ci aka yi adam. Wal akh sannan ɗan uwa yana gado, ɗan uwan nan ne zaka fiddo soran min ayyil jihati kana, ta kowace jiha kana suka kasance, ta kowace jiha shi dai ɗan uwa. Wannan alifin nan da muke kawo kana ba ta tasniya ba ce, ta itlaq ce, wajen waƙa ana kata. Qad anzala Allahu bihi alqur'ana, hakika Allah ya shi da shi dan uwa, ya shi da aya cikin alqur'ani wadda take magana dan uwa yana iya gadi dan uwansa. To sai akwai tambaya sai in babu sai mu maimaita mu takara.
Ustaz, na ce kalala wannan na farko da na biyu duk iri ɗaya ne.
A ba iri ɗaya ba ne, sun yi zancen sa. In kana rajulun yurisu kalala aw mar'atun, wanda ya zancen falahu akhun aw ukhtun, to shine al-akh lil ummi, wancan daban yake. Kalala biyu ne wanga da aka ja cikin wata aya wanda Allah ya zancen su da cikin shi, fa in kanu akthara min zarfin shi su ne shine akhul ummina. Shikenan, to mu dan maimaita mu jiya, a rufe mu maimaita.
Wanda bai ɗauka wato maɗani takarar ko. Walwarisuna min rijali. To wasu na ga kamar suna son saboda kamar waƙar ta yi da kyau wajen minar rijali ne sai su bar shi ni min rijali, saboda kamar in ka ce ka sa minar rijali sai kaga kamar wajen waƙen baitin ya kare, kamar sai su ce walwarisuna min rijali ashara. Babul warisuna min rijali. والوارثون من رجال عشرة أسماؤهم معروفة مشتهرة. نعم. والوارثون من رجال عشرة أسماؤهم معروفة مشتهرة. الابن وابن الابن مهما نزل، والأب والجد له وإن علا، والأخ من أي الجهات كان، قد أنزل الله به القرآن. والوارثون من رجال معروفة مشتهرة. الابن وابن الابن ما نزل، والأب والجد له وإن علا، والأخ من أي الجهات كان، قد أنزل الله به القرآن. والوارثون أسماؤهم معروفة مشتهرة. الابن وابن والأخ من أي الجهات كان، قد أنزل الله به القرآن. والوارثون من عشرة أسماؤهم معروفة مشتهرة. الابن وابن الابن ما نزل، والأب والجد له وإن علا، والأخ من أي الجهات كان. أسباب ميراث الورى ثلاثة، يفيد ربه الوراثة. ويمنع الشخص من الميراث واحدة من علل ثلاث: رق وقاتل واختلاف دين، فافهم فليس الشك كاليقين. والوارثون من رجال عشرة أسماؤهم معروفة مشتهرة. الابن وابن الابن ما نزل، والأب والجد له وإن علا، والأخ من أي الجهات كان، قد أنزل الله به القرآن. والوارثون من عشرة أسماؤهم معروفة مشتهرة. الابن وابن الابن ما نزل، والأب والجد له وإن علا. والوارثون من رجال عشرة أسماؤهم معروفة. والأخ قد أنزل الله به القرآن. والوارثون من عشرة أسماؤهم معروفة مشتهرة. الابن وابن الابن ما نزل، والأب والجد له وإن علا، من أي الجهات. أسباب ميراث الورى ثلاثة، كل يفيد ربه الوراثة.
شخص من الميراث واحدة من علل ثلاث وقاتل واختلاف دين فافهم فليس الشك كال والوارثون من رجال عشرة أسماؤهم معروفة مشتهرة الابن وابن الابن ما نزل والأب والجد له وإن علا والأخ من أي الجهات كان قد أنزل الله به القرآن. والوارثون من رجال عشرة أسماؤهم معروفة مشتهرة الابن وابن الابن ما نزل والأب والجد له وإن علا من أي الجهات كان قد أنزل الله به القرآن. رجال عشرة. Alhamdulillah, Allah taimaka mana, Allah ya gaza mana, Allah taimake mu, Allah ba mu ikon gane, Allah ba mu fahimta.
Alhamdulillah ‘yan uwa, an saurari karatun littafin Rahabiyya zama na biyar wanda aka gabatar a yau Asabar 25 ga watan 6 shekara ta 2022. Kar dai a manta, ga masu neman wannan karatuttuka za a iya tuntuɓar Sheikh Mallam Umar Da'iyallahi a nan wajen masallacin Tande. Don neman ƙarin bayani kuma sai a tuntuɓe mu kan lambar wayar Sheikh Mallam Husaini 94 64 00 48. Masu saurare, mu haɗu a zama na gaba. Assalamu alaikum.